Gwamnati ta maka mawallafin jaridar nan Tukur Mamu a Industrial Court bisa ga zargin tallafawa 'yan ta'adda.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu
Ya haramtawa wakilan gwamnati fita ƙasashen waje. Shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa ne ya tabbatar da haka. Shugaban ƙungiyar NNPP ya yi tsokaci a kan matsalar gwamnatin Kano. A inda Abdulrazak yake cewa matsalolin da gwamnatin ke fuskanta ba baƙon abu ba ne ba. Ya fara dakushewa a jihar. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya tallafawa mata da ₦100,000 da 150,000. A cewar matar shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata kowane ɗan Najeriya ya ci gaba da yin harkar noma saboda ƙara tattalin arzikin ƙasa. Jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya siya motoci saboda yaƙar 'yan ta'adda a jihar garin Katsina. Muryar Arewa Hausa TV, ku ci gaba da yi mamu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun labarai.